Assalamu alaikum wa rahmatullah. A cikin wannan bidiyo za mu yi bayani akan strategy, sannan price action. Za mu ɗauki chart pattern. Daga cikin chart pattern za mu fara da bullish continuation patterns. So da fari, idan wannan shine shigowanka na farko cikin wannan channel, a danna mana subscribe, a yi like na wannan bidiyo. Idan da question ko da a previous lecture namu ne, so za a iya mana tambaya a comment section.
So za mu shiga cikin shirin gadan-gadan ba tare da ɓata lokaci ba. So za mu fara da strategy. So idan an ce strategy, shi strategy salo ne da trader ya yadda zai yi trading yayin da ya ga wannan abu ya faru. Shi strategy, kowane trader akwai salon da ya aminta yake trading da shi. Akwai abin da sai ya ga market ta yi shi tukunna sannan zai buɗe position. Strategy muna da su kala-kala a kasuwa, both kasuwar forex da kuma kasuwar future trading. Duka kasuwar da akan yi analysis a cikin chart, so akwai strategy da wannan trader yake amfani da shi. Ka gane? Believing ne mutum akwai wasu criteria da ya zana wa kansa, wasu ƙa'idodi da ya zana cewa sai ya ga market ta yi motsi kaza, ta taɓa mar gu kaza, ta taɓa mar waje kaza, ta yi kaza, ta yi kaza tukunna sannan zai buɗe position. So wannan ƙa'idar da ya zana wa kansa ko kuma aka koya masa, wannan ita ce ake kira da strategy. Wane salo, me za ka gani a market ka shiga kasuwa. So wannan shine strategy. So daga cikin strategy kala-kala da ake da su a kasuwa, wasu suna price action traders ne, price action. So wasu kuma volume traders ne, suna la'akari ne da volume ɗin kasuwa, su ga market volume ɗin da market ta yi sai su shiga kasuwa. So wasu kuma suna amfani da strategy na ICT, so ICT concept. So wasu kuma suna amfani ne da me da muga akwai masu amfani da indicators. So duka wannan strategy ne. So wani yana amfani ne strategy sa kawai fair value gap ne, wani kawai strategy sa order block. So strategy, ina fatan ka fahimci menene strategy. So daga cikin strategy ɗin da ake da su a market, amma zan nuna muku kala-kala daban-daban, wanda insha Allahu yau za mu fara da price action. So price action ba yau na fara magana a kansa ba, inda idan ba za ku manta ba, a cikin bidiyoyinmu na baya na nuna muku support and resistance, inda na nuna muku kuma trend line. So trend line da kuma support and resistance su ne makasudin price action strategy. Price action strategy a cikinsa muke da chart pattern, wanda chart pattern ɗin da zan nuna muku daga cikinsu akwai bullish continuation patterns. Za mu zo mu yi bearish continuation pattern, za mu yi bullish reversal patterns, sannan kuma za mu zo mu yi bearish reversal patterns. So duka wannan suna da yawa, amma a hankali a hankali za mu yi su. So yau za mu fara da bullish continuation patterns. Bullish continuation pattern, pattern ne na market na price action traders da suke amfani da shi wajen gano motsin kasuwa. So za mu fara da bullish flag. So bullish flag, misali sai ka zo ka market, za ka yi zane-zanenka yayin da ka ga market ta ma producing ɗin wani abu kamar haka. Ba na fara. Ok, market ta yi haka. Ok, bayan ƙara zana ɗayan. So ka kula. Ok, ya ɓace min wannan. Ok, so haka za mu zana bullish flag. Za mu zana yanzu bullish flag ko haka take. So yayin da ka zo ka shigo market, ba mu ga ba mu ɗauko fast. Ok, so market ta taho haka, ya ƙaddara wannan tafiyar da na yi, Wannan arrow ɗin, ka ƙaddara candles ne kusan guda uku ko huɗu ko ɗaya ma haka, ya tashi ya yi hakan nan. So sai market ta dawo ta yi touching nan ko da market ta yi haka, ta ƙara yin haka, ta yi haka. Ok, market ta yi haka. So wannan shi ake cewa bullish flag. Yayin da ka ga market tana yin wannan, so akwai yiwuwar market sama za ta yi, za ta yi sama ne. Wannan pattern ɗin shi muke kira da bullish flag. Market ɗin ta taho ne daga ƙasa, sai ta zo ta nan, sai take ɗan ranging, takan ya ɗan yi sloping kuma. So kaga yayi kama da tuta ko? Ga mariƙarsa nan, ga sandar tutan nan, sannan ga uwar jikin tutan nan haka. So wannan shi ake kira da bullish flag. Yayin da kaga market ta yi haka, so za ka jira ne market amma ko dai ka yi kasada a nan wajen inda nake nan ɗin nan, ka buɗe position ɗinka a nan, ka sa SL ɗinka a ƙasa, ka yi targeting above. So ko kuma dai ka bari market ɗin sai ta yi break out, sai ta fito nan. Yayin da market ta fito nan wajen, tana fitowa, tana yin break out, tana fitowa, so za ka iya saka odanka ka yi mai, ka yi buy, za ka iya yin buy. So wannan shi ake kira da bullish flag. Yayin da ka ga market ta zo ta nan, so haka za ka zo ka kai entry naka a nan. Wannan nuna muku a nan wajen, a nan za ka yi entry naka. Ok, so entry naka yana nan wajen. Ok, aka yi entry a nan, aka sa take profit ɗinka above, SL ɗinka probably tsakiyar wannan abun nan ɗin, tsakiyarsa. So wannan shine ama bullish flag. So bullish flag yana faruwa a market sosai sosai, so fiye da sauran ama bullish continuation patterns. Yakan faru a kowane time frame, yana faruwa ama 5 minute time frame, 30 minute, 4 hour, har ma fiye da haka yakan faruwa. So za ka iya detecting nasa. Ba mu goge shi, mu je mu na gaba. Ina fatan ka fahimci wannan. Ok, so mun goge shi. Haka za ka gan shi, bullish continuation pattern. Kaka market tana ranging a cikin nan, tana fita nan, so you can enter here. Aka yi entry naka a nan, kana ga market ta break out. Za ka iya kuma wani lokacin ka jira retest. Market in ta fita, za ka iya jira ta ɗan dawo ta yi retesting wannan trend line ɗin. Tana retesting wannan trend line ɗin, you go bullish, you buy. So wannan shine bullish continuation. Okay, amma bullish flag ko bullish flag. So za mu je bullish continuation pattern na gaba. Za mu ɗauki mu ga inda ama bullish pennant. So bullish pennant shi ma ba mu zana shi, bullish pennant. Okay. So shi ma dai yana kama da bullish flag. So amma shi bambancin su shine, ba na zana kaga. Okay. So shi za mu ɗauke shi misali kamar haka. Okay. Okay. Yawwa. So kamar haka. So shi yana faruwa ne kamar haka, bullish pennant kenan. So bullish pennant shi ma a bullish continuation pattern ne. Misali, market ta taho all the way from down, ta iyo sama, ta zo ta nan, ya zama resistance nata. Okay, so sai ta iyo ƙar, ta zo ta yi haka, ta ƙara haka, market ɗin take haka. Okay, so da kaga haka, market ta yi creating na me? Na bullish pennant. So da zarar market ta yi breakout a nan, so za ka iya buɗe position ɗinka buy. So wannan shine. So za ka iya, da zaran ka ga market ta yi creating nan wannan touching ɗin na farko, Ta ƙara na biyu, za ka iya tana touching na uku, just you buy, you make your buy. Ka yi targeting nan wajen. Ok, haka kenan, ya zo ka setting nan. So ka yi target TP ɗinka nan. So za ka iya kuma ka bari sai market ta yi breakout. Market tana breakout, just you enter buy, ka nemi target ɗinka sama. So wannan shine ama bullish pennant. So bullish pennant ana amfani da shi shi ma a kowane time frame. Kai, duka ma wannan continuation patterns ɗin nan ana amfani da su a kowane time frames. So za mu je mu a na gaba, za mu ɗauki bullish falling wedge. Ok, bambancin bullish flag da kuma bullish pennant shine shi ba na muku ku gani yayin da ka market ta yi haka, ka kula nan ɗinsu ba iri ɗaya ba ne. Ok, shi wannan haka yayi, ya kusan haɗewa amma bai haɗe ba. Shi kuma wannan zai a parallel ba. Ok, wannan shine mai, wannan shine bullish pennant. Wannan kuma bullish flag. Ok, bullish flag bai bakinsa haka bai kusan haɗewa ba. Shi kuma wannan bakinsa ya kusan haɗewa haka, ya kusan ba da me, ya kusan ba da triangle shi wannan, shi bullish pennant kenan. So wannan shine bambancin su. Ok, so ina fata an gane wannan. Ba mu je mu na gaba. Ok, ba na goge wannan. Ok, so za mu ɗauki bullish falling wedge. So bullish falling wedge shi ma yana kama da bullish flag, so amma suna da bambanci. Shi bullish falling wedge haka yake. So ana jimawa ana ranging a cikin shi bullish falling wedge. Ok, shi ba kamar bullish flag ba. Shi kamar bullish flag akan yi tafiya ne, akan yi touches ne baya haura uku haka ko huɗu. So amma a bullish falling wedge akan yi touches da yawa. Misali market ta yi touching nan ko resistance a support kenan, ta koma ta taɓa resistance, ta ƙara koma ta taɓa support, resistance, support, resistance, support, resistance ko haka. So yayin da kaga market tana haka, so ka yi expecting market za ta yi breaking above ne, za ta yi breaking above ne. So wannan shine bullish falling wedge. Bullish falling wedge market tana yin touches da yawa ne, kuma mostly yana kallon ƙar sosai. So ban nuna muku amma me ake ce masa fair value gap da kuma abin nan ba da na ko. Okay, so shi price action trader ma ba ruwansa da wannan. So wannan shine ama bullish falling wedge. Bullish falling wedge akwai touches da yawa. So yayin da kaga market ta yi creating na wannan, ka zo ka tadda market ta yi wannan dancing dancing din, so ka yi expecting market za ta yi buy ne. Yayin da market ta yi breakout ta fito sama nan, above nan, market tana fitowa nan, just ka zo ka saka position ɗinka, you buy from here. Misali bara na sa muku position ku gani, ga long position namu, aka zo ka haka haka. Okay, market ta yi breakout, aka yi targeting above misali. Okay, wannan ya rufe mun, ba na ɗauko wani long position. Okay, so ina fata ɗan baiwa yana ganewa. So haka SL ɗinka sai ka kawo ta kamar nan misali, ka nemi wani waje ka saka SL naka, ka yi targeting sama haka. So wannan shine me, wannan shine bullish falling wedge, bullish falling wedge. So ina fata ɗan baiwa ya gane wannan. So duka wannan ana applying ɗinsa forex market da kuma future market da kuma spot ma. In spot trading ne ma, mostly ma spot traders suna amfani da wannan sosai fa. Spot traders musamman masu yin analysis a babban time frame, babban time frame kamar 4 hour, daily, weekly haka, traders suna yawan using da wannan Ama bullish falling wedge ɗin nan. Ok, so ba mu je na gaba. Yawwa, ba na goge wannan. So na san dai duka kowa ya iya ɗauko waɗannan abubuwan da nake ɗaukowa. Idan baka iya ba, ka duba bidiyon mu na baya, mun nuna yadda ake amfani da shi kansa wannan Trading View. So mu je mu wanne ya mu ɗauko yanzu? Amma ba mu ɗau symmetrical triangle. Symmetrical triangle shi kuma ba ku ga yadda yake. So shi ma kamar bullish pennant yake, amma shi kuma ba ku ga bambancin su. Ok, symmetrical triangle. So misali haka market ta yi haka, ba mu ɗauko path, mun ɗauko path namu, mu ɗauko ta daga nan. Misali market ta taho all the way from down, ta zo ta yi creating resistance, ta iyo ƙasa, ta taɓa support, ta koma ta taɓa resistance, ta dawo ta taɓa support, ta koma ta taɓa ama me ake ce ma resistance, ta dawo ta taɓa support. To kai expecting market za ta tafi sama ne, market will go all the way up. Wannan shi ake kira da symmetrical triangle. Symmetrical triangle, bambancinsa da bullish pennant akwai bambanci. Shi bullish pennant mostly bakinsa baya haɗewa haka, bakinsa baya haɗewa, ƙarshen nan kenan baya haɗewa, yakan yi haka ne. Ok, baya samun damar ya haɗe. Da zarar ya haɗe, ya bar bullish pennant, ya koma symmetrical triangle. So wannan shine ama symmetrical triangle. So haka ake trading nasa shi ma. Da zaran ya yi breaking above, just you enter buy. Ok, ka yi putting na SL naka below, ka yi targeting naka sama. So wannan babban strategy ne na chart pattern price action traders. So ina fata ana gane wannan karatu. So ba mu je mu na gaba, za mu ɗauki ascending triangle. Ascending triangle, ba mu goge wannan. Ok, ga eraser nan, san dai duka kun iya amfani da ita. So ascending triangle za mu ɗauka. So shi ascending triangle, misali sai market ta zo ta, ok, shi haka yake. Yawwa, ok, very good, very good. Yawwa, so ba mu ɗauko path namu, ga path nan, sai market ta taho from nan, ok, ta taɓa resistance, ta iyo ƙasa, ta taɓa support, ta taɓa resistance, ta taɓa support, resistance again, support. Okay, so we expect market to go bullish. So yayin da kaga ka zo market ka yi zane, kaga ta baka haka, so wannan shine ascending triangle. So ascending triangle, idan kun kula, ba iri ɗaya ne da symmetrical triangle ba. Shi symmetrical triangle, in kun kula, ba na taɓa, in kun kula shi symmetrical triangle shi haka yake. Ok, shi kuma me? Shi kuma ascending triangle haka yayi, going up yayi, sai wannan ya iyo down. Shi wannan in kun kula, ina kifiyarsa ta kalla? Sama. Wannan kuma me? Ta kalli tsakiya tsakiya. Ok, so da bambanci, ka gane wannan. Wannan shine ascending triangle, wannan kuma me? Symmetrical triangle. So wannan abubuwa ne da sun danganci mathematics. So ina fata a ɗan biyawa yana ganewa. Okay, let me take this. Yawwa, we continue. So ba mu goge wannan, mu je mu na gaba. So akwai cup and handle, cup and handle. Wannan nake so na ɗauko. Yawwa, na ɗauka cup and handle. So cup and handle Wani pattern ne da ake amfani da shi a market. Ba mu yi amfani da wannan abar wajen zanensa. So cup and handle haka yake, kaman kofi yake. Market za ta yi creating abu kaman haka. So yayin da market ta yi wannan, shi muke kira cup and handle. Market ɗin za ta taho all the way. Wayyo Allah, na goge. So ba na yi amfani da fas in zana muku shi. So sai market ta taho daga ƙasa, ta zo ta yi creating haka. Ok, market ta yi candle haka. Ok, market ta yi haka. Ok, yawwa, this mostly happen, yes, happen in the market. Okay, ina son dai ban wahala, shi yasa da na yi amfani da brush ɗin can zan zana shi, kuma sai na ga ba zai ma zauna ba. Yes, kuma fa kamar ya zanu. So yayin da ka ga market ta yi haka, so wannan shi muke cewa cup and handle. So ba na zana shi, ku ga yadda yake. So market ɗin za ta taho all the way from nan, za ta yi haka, sannan za ta yi haka. So yayin da market ɗin kuka ga ta yi wannan, ta taho ta yi haka, ta dake nan, ta yi haka, wannan gashi nan ya yi kama da kofi ko nan kuma me handle, hannun kofin. So wannan shine cup and handle pattern. Yayin da za ka zo ka zana trend line ne haka. Idan ka zana trend line haka, so sai market ta zo ta bayan ta yi cup ɗin, ta zo ta yi handle. To handle ɗin tana break out ɗin wannan abin nan ɗin da ka zana, amma trend line ɗin da ka, okay, wannan trend line ɗin da ka zana, ko kuma ka yi amfani da me za a ce ma ne. Okay, so anyway dai ka zana shi, so market ta yi breaking nashi, so ka jira ta ɗan yi retest. Tana yin retesting nasa, you go bullish, you go buy, just you buy. So wannan shine cup and handle. Okay, ba na goge wannan, zana muku shi ku ga actual. Let delete this. So cup and handle ko haka. So nan za ka zana haka. Market ta zo ta a cikin handle ɗin haka, tana breaking, just you buy, just buy. Ka nemi amma TP naka, ka nemi SL ɗinka below. So wannan shine cup and handle. Cup and handle yana faruwa a mostly time frame haka daga 4 hours zuwa down. Okay, cup and handle pattern. So za mu tafi na gaba, za mu yi amfani da ga wanne ya kamata wane ne. So mun gama da bullish continuation patterns waɗanda ya kamata a ce ɗan baiwa ya sani. Ya kamata ka tsaya ka kalli bidiyon nan sosai, ka ƙara tisa ta, ka kuma yi practice ɗin zana su, ko kuma bara in ɗan nuna ko guda ɗaya ne yadda za ka zana shi a cikin patterns. Ok, na hango guda ɗaya. Wannan bearish ne. So ga bearish a nan, ba zan tafi nesa ba. So ga bearish a nan, misali market haka. Wannan bearish ne ko kuma bullish na muku, ban so na yi nisa ne. Ok, ga wannan market ta yi wannan, za mu zo mu yi shi. Yawwa. Ok, market come all the way from up, To here, wannan ba ma da wannan yi amfani ba, da path zan yi amfani. Ga path ɗina, na taho haka from up, ta taɓa resistance, ta taɓa support, ta taɓa. Okay. So market ta yi me? Ta yi breakout a nan, ta yi breakout nan, sai ta yi retest, then we go down. So wannan ama me za mu kira shi wannan? Ama wannan ga wannan bullish falling wedge ne. So okay, bearish kai. So a nan market ta taho ne all the way from up, market ta taho daga sama haka, market ta taho daga sama haka, ta yi haka, ta yi haka, ta yi haka, ta yi breaking down. So a nan za ka yi me? Za ka yi going sell ne a nan, aka yi sell shi ne nan wajen. So a nan har retest market ta yi, ta taho haka, ta yi haka, ta yi haka. So market ta yi breaking down, ta iyo all the way down. So bullish ɗin ma haka suke. So haka ake zanen su a cikin chart. Za ka nemi chart naka ne, misali bayan yi zooming nan. So a gani market ɗin ta taho from here, market ta haka, ta haka, ta haka, ta haka, zan ta yi breaking. So kana kula wajen breaking na support ko resistance, market sai ta ma breaking ne da kyakkyawan candle kuma ta rufe tukunna zaka na entry naka. Yanzu misali kaga nan wajen, ba na yi zooming, let me zoom. Kaga a nan market ta yi breaking down, ta iyo ƙarko. So gashi market, sai ka jira wannan candle ɗin ja da ya breaking down, sai ka jira ya gama rufewa. Yayin da ya rufe shine zai tabbatar maka da cewa eh, market ta yi breaking na ƙarɗin nan, za ka iya yin selling. So idan market candle ɗin nan bai rufe ba, ka zo ka buɗe position ɗinka sell, za ta iya ba da wick, market ta koma ciki, candle ɗin ya rufe a ciki. Da zaran candle ɗin ta yi haka, sunan wannan fake out, market ta yi fake out. Kai ɗan gaggawa, ba za ka jira market ba. Market ta zo ta maka candle irin wannan, irin wannan ɗayan. Ka ga me? Ka ga market ɗin yadda ta zo ta kar, gashi a wannan candle ɗin, sai da market ɗin ta zo ta hannun, amma me? Ba ta rufe ba, sai ta koma ka. This is bullish sign. Kaga? So da haka always ya zama kana jiran sai candle ɗin da ya break out sai ya rufe tukunna, sannan za ka nemi sell ɗinka. In ma buy ne, tukun za ka nemi buy naka. Kuma ya zama strong candle ne, kamar misali wannan. Kaga ai wannan strong candle ne. Da kaga wannan red candle ɗin yadda yake, ka san cewa akwai sellers a cikin market ɗin nan sosai. Gashi nan yadda yake da kaurinsa da ƙarfi na sellers, ka san akwai selling pressure akan wannan market ɗin. So wannan shine amma price action da chart pattern da muka fara nuna, inda muka fara nuna muku bullish continuation pattern. So mu haɗu a bidiyo na gaba. Dan biwa Allah ya taimaka. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka mana subscribe, ka yi like na wannan bidiyo. Idan da tambaya, a yi mana ita a comment section. Faka faka, ba ɓata lokaci. So mu haɗu a bidiyo na gaba. Thank you all.